Kiwoce-kiwoce. Shirin namu na yau zai duba sharuɗan kafa ƙungiyoyin gama kai na makiyaya da matakan yi wa waɗannan ƙungiyoyi rijista da kuma alfanun da su makiyayan za su samu in sun kafa ƙungiyoyin gama kai na makiyaya, duk a cikin shirin namu na yau na kiwace-kiwace. Sunana Abubakar Ahmad Tijani, jagoran shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwace-kiwace. Shirin da kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS.
Ɗan Sale baban Sale zaki, mu koma gona, sarki baban Musa. Na ko kaɗa mana tambura na, yanzu gaban rago ya faɗi, ya ji ana faɗin a koma gona, Magaji kurmin giwa. Riga an gaji kan gero, na go.
In ba a mance ba, a cikin shirin kiwace-kiwace da ya gabata, Malam Aliyu Abdullahi, wani ƙwararre na sashen wayarwa makiyaya da manoma kai na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, ya fara mana bayani akan matakan da makiyaya za su ɗauka domin yi wa ƙungiyoyinsu na gama kai rijista. To ga ƙwararren namu da ci gaba da bayani.
To, matakan da ya kamata ƙungiyoyin makiyaya za su bi domin samun rijista ba wani abu ne mai wuya ba, abu ne mai sauƙi ga makiyayanmu in suna sauraron mu su fahimci wannan abu. Mataki na fari dai, kamar da ne bayani cewa da zaran cewa kun gamsu kun haɗa waɗannan ƙungiyoyin naku, ai kun haɗa 'yan ƙungiyar da za ku haɗa nambobinku.
'Ya'yan ƙungiya.
'Ya'yan ƙungiya. In kun sami 'ya'yan ƙungiyar nan naku akalla daga mutum 10, kada ya gaza 10, kuma kada ya wuce akalla zuwa 25, tsakankanin haka dai ake da buƙata. To da zaran kun samu wannan, to matakin da za ku bi shine za ku je ofishin wannan mai hukuma mai yi wa ƙungiyoyin gama kai rijista a kowace ƙaramar hukuma da take kusa da kai, ko ƙungiyar da ƙaramar hukumar da kake ƙarƙashin ta. To sai ku je wannan ofishin wannan shugaba mai yi wa ƙungiyoyin jam'iyyun gama kai rijista.
Karamar hukuma ana
A kowace ƙaramar hukuma akwai wannan ofishi na yi wa ƙungiyoyin jam'iyyun gama kai rijista. To da zaran kun je gare shi, za ku gabatar da bukatunku cewa ku ne ƙungiya kaza daga wuri kaza, mun zo domin neman rijista. To shi kuma a nan da zaran kun shaidawa shi shugaba jami'in yi wa ƙungiyoyin jam'iyyun gama kai rijista, to a nan zai nemi sunan ƙungiyar, wacce suna kuka bata, domin dole ya zama to cewa wannan ƙungiya kun bata suna. Akalla tun da wannan mun ɗauki ga misali na jam'iyyun gama kai na makiyaya ne, jam'iyyun gama kan ƙungiyar makiyaya, ko ma makiyaya ma za ku ɗauka, ko makiyayan shanu ne, ko dabba, ko tumaki ne, ko awaki, duk za ku kai, ko ma kifi ne, duka wannan jima'a mai ɗaukin shi makiyaya. In ma na kiwon kaji ne, to ku kuna so kafa ƙungiyar jam'iyyun gama kai na masu kiwon kaji ga misali, duk za ku ba da sunan ƙungiyar naku. Abu na mataki na fari kenan. Bayan nan kun ba da sunan ƙungiyar naku, shi shugaban koko jami'in yi wa jam'iyyun gama kan nan rijista, in ya samu sunan ƙungiyar nan taku a fom da zai baku, zai kuma buƙaci ina sunayen yan ƙungiya ɗin. Dole ya ga sunayen ƙungiyar nan da kuka ci eh za ku kafa wannan ƙungiya a rubuce. Sannan bacin ya ga wannan sunayen naku, zai kuma so ya ga ina shugabannin da kuka zaɓa a matakin shugaba, mataimakin shugaba, sakatare, wato mai ɗaukan bayanan da ake na taro, sannan ma'aji mai aje kuɗaɗe, shi ma za a buƙaci duk zai nemi sunayen shugabannin ƙungiya, domin ba wata tafiya da za a yi ba tare da shugabanci.
Kuma kowa da matsayinsa.
Kuma kowa da matsayinsa, a matsayin shugaba da mataimakin shugaba da shi sakatare, kamar yadda na fara bayani, da ma'aji da sakataren kuɗi. To zai buƙaci sunayen waɗannan mutane bacin sunayen 'yan ƙungiyar. Abinda mataki na biyu kenan. Bacin ya samu wannan, kuma zai so ya ga cewa sunayen 'yan ƙungiyar nan kowa ga sunan shi, ga inda ya sa hannun shi a taron da aka yi. Sannan bacin wannan zai buƙaci jawabin taron da kuka zauna ranar da kuka zauna a ƙungiyance, kuka cimma matsayin cewa eh kuna so ku kafa wannan ƙungiya mai suna Ƙungiyar jam'iyyun gama kai na makiyaya, ga ranar da kuka zauna, ga abin da 'yan ƙungiya suka cimma matsaya akan aje a nemi rijistar wannan ƙungiya. Duk zai buƙaci wannan shi ma, domin duk ƙarin hujjoji ne koko da shaidu na samun koko buƙatun da ake nema cewa ƙungiya sai ta kawo waɗannan abubuwa. Ba wai mutum ne ya zauna shi kaɗai a gidansu ko su biyu ko su uku suka zauna, a'a, waɗannan abubuwa da bayanan da kuka yi na taron nan da kuka yi na cimma matsayar cewa kuna buƙatar a yi muku rijistar nan a lokaci kaza za ku tafi, duk zai buƙaci wannan. Bacin an samu wannan kuma, abu na gaba shine asusun ƙungiya. Ƙungiya dole ta zamanto cewa ta buɗe asusu a wani banki. Bankin ne ya kasance ya Allah ko bankin gwamnati ne ko kuma bankin 'yan kasuwa. In an magana kamar ga misali banki na gwamnati, bankin manoma da jam'iyyun gama kai, wannan shine ainihin kamar banki na gwamnati. Sai kuma sauran bankuna na kasuwanci, ko Union Bank ko Unity Bank alal misali. To su ma dole zamanto ƙungiya ta je ta buɗe asusun ajiya a wani daga cikin waɗannan banki, domin dole sai ta je musu wannan littafin ajiye shaidan cewa suna da asusun ajiya a banki. Bacin an samu wannan littafin ajiya na ajiya a banki da kuma nawa wannan ƙungiya ta ke da shi, to shi ma dole ya zamanto cewa ga shi, ga kuɗin da suke da shi, ga kuma bankin da suke da ajiya da shi, saboda harkokin yau, domin ƙungiya ba za ta tafi wanda babu batun kuɗi. Sannan daga ƙarshe, in za su zamanto cewa akwai za su ba 'yan ƙungiya ci cewa kowa ga abin da zai iya biya na lokacin da zai rijista, duk waɗannan kuɗaɗen suna daga cikin kuɗin da zai zama cewa za su haɗa Kuɗin shiga, domin samun kuɗin shiga, domin da zarar an ce ƙungiya ba ta samun kuɗin shiga, to shi ma wannan wata matsala ne, domin mafi yawancin ruhin ƙungiya da an ce maka daga taro, to sai fa tara kuɗi.
Ana samun kuɗin shiga.
Da zarar ƙungiya ba taro, to sunanta ma ita ma matacciya ce, ba inda za ta je. Kuma in ba kuɗi, to dama kowa ma ya sani an ce masu gidan rana, da zaran ba su an san dai ba magana.
Kar dai a manta, ana sauraron shirin kiwace-kiwace ne wanda kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma bada dabarun noma ta ƙasa. Kuma baƙonmu na wannan mako, Malam Aliyu Abdullahi ne, mai bayani akan kafa ƙungiyoyin gama kai na makiyaya. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Kowa sai gudunmawa sai a gama da shi abokan aiki ruwa a gaishe ku ma'aikata.
Waɗansu sai gani da jirgi da fila-fili.
Waɗansu ko da tuntuni ba ka da mai shiga.
Akwai wasu ƙwari cikin ruwa
ko yana gani sai a wuce da kai abokan aiki ruwa a gaishe ku ma'aikata.
A komi nauyin mutum
ruwa sai mu wuce da shi.
A komi kabarin mutum
ruwa sai mu gama da shi.
A kuma masu zama ku bar gida bisa kurman ruwa.
To masu sauraro, ga Malam Aliyu Abdullahi da ci gaba da bayani.
A ci gaba da batun rijista, duk waɗannan abubuwa da na lissafa su, shi wannan jami'in yi wa jam'iyyun gama kai rijista, da zaran ya samu waɗannan abubuwa a hannu, to shikenan, waɗannan ka'idoji da ƙungiya ya kamata a ce ta cika su, to tana da su. To shi kuma daga nan sai ya aika zuwa gaba, domin ba shi ne shi ma a nan ofishin da yake ba na ƙaramar hukuma zai mata rijista. Da zaran ya haɗa waɗannan abubuwa da suke ka'idoji ne na ƙungiya, to sai ya ɗauka zuwa jihar da yake, domin ainihin samun shi wannan satifiket yakan zo ne daga ma'aikatar aikin gona na kowane jiha da yake ƙasar nan. To amma mataki na fari sai an faro daga tushe, wato tushe nan shine ƙaramar hukuma. To da zaran shi wannan jami'in yi wa jam'iyyun gama kai rijista na ƙananan hukumomi ya samu wannan abu a ƙungiya, duk sun cika waɗannan ƙa'idoji da na lissafa, to shine zai kai jiha, domin su kuma nan su sake tantancewa cewa waɗannan ƙa'idojin ƙungiya ta cimma. To sai kuma in har sun cimma wannan ƙa'ida, sai batun samun takardar su ta rijista, shaida cewa eh, su sun zama cikakkiyar ƙungiya, ko ina ne za su iya zuwa su nemi abin da suke da buƙata domin cin burin abin da suka sa suka kafa wannan ƙungiya tasu.
To da makiyaya sun yi rijistar ƙungiyarsu, shikenan, so ɗaya ake yi a koko dai ana sabunta rijista?
A'a, mafi yawanci dama da zaran an ce ka samu rijista, to da zaran makiyaya a ce sun yi rijista, kuna so ku kafa wannan ƙungiya, kun bi duk waɗannan ka'idoji, kun haɗa ka'idojin nan kun kai, to shikenan, da zarar kun samu wannan rijista shikenan. Ba wai duk shekara ba ne za a ce a'a, sai ka sake sabunta wannan rijista. A'a, da zaran sun yi wannan rijista sau ɗaya, to shikenan. Ita babban abu mai mahimmanci shine dole fa zai zamanto cewa Sun lura da wannan rijista, inda za su aje ta su zamanto cewa ba wani wuri, Allah shi kiyaye, kada wani matsala ya zo ya samu, domin takardar shaida ce. Da zaran ba wannan takardar shaida, to wani dogon labari, sai fa sun sake biyo waɗannan abubuwan, duk ƙa'idojin nan da aka yi na ba, sai an sake bin su kafin a sake samun wata.
To, a ƙarshe muna son ka baiwa makiyayanmu da sauran masu sauraron mu shawara akan kafa irin waɗannan ƙungiyoyi.
To, makiyaya da sauran masu sauraron mu manoma, a yau dai kusan kowa ya ma riga dai ya sanin cewa ƙungiya tana da alfanu matuƙa, ba sai ma an gaya mana ba. To amma duk da haka, shi dama amfanin shiri irin wannan ɗayan biyu ne: ko dai a gaya maka abin da baka sani ba ne, ko kuma a tunatar da kai abin da ka sani, ya Allah kila ka dan shafa dai ka dan yi nauyi da aikata shi. To ƙungiya dai tana da muhimmanci, domin yanzu mun riga mun sani cewa duk wani shiri da gwamnati za ta zo da shi, ya Allah wannan gwamnati ta ƙaramin hukuma ne ko jiha ko tarayya, to za fa ji ta cewa manoma nan, mun magana da manoma da makiyaya da dukkan wanda yake da mu'amala da aikin noma, to sai fa me ya kafa ƙungiya, domin za ku ji duk irin waɗannan kira-kirayen. To shi yasa muke gabatar da wannan shiri gare ku cewa ku fahimci cewa fa ƙungiyar nan fa tana da muhimmanci. Kuma ƙungiya ga misali ba wai sai kawai rana, domin ita ga misali ƙungiyar nan ba wai kaman a ce mutum ba ne kawai rana guda za a gan shi a ce ya kama da kawakon shi. Kasan koma dan adam ne dai, akalla akwai wasu halaye da yake bi, akalla matakai matakai da yake bi kafin a ce ka gan shi da kafafuwan shi yana tafiya. Akalla sai rarrafe, yana rarrafe, yana faɗuwa. To haka ita ma ƙungiya take. Manoma da sauran 'yan ƙungiya, ga misali makiyaya, ku fahimci cewa kada wai da zaran kun kama ƙungiya ku ce ai shikenan ga alfanun da za mu ci na ƙungiya. Akalla sai an samu lokaci. Shi kuma haɗa ƙungiyar nan zai zama to cewa za akwai taimakon juna, taimakon juna, cuɗani in cuɗe ka, akwai mai ƙarfi, akwai mara ƙarfi a tare. To da zarar an ce an kafa ƙungiyar nan, za ga wannan zai taimaki wannan mara ƙarfin nan, zai samu taimako ga wajen mai ƙarfi, shi kuma mai ƙarfi ga zai taimaka wa mara ƙarfin nan. To kaga an samu ci gaba. In matsala aka samu, ko ga misali yadda na fara bayani da fari, in abincin an dabbobin ake nema, in kai kaɗai zaka je ka so, akalla kaga za ka kashe kuɗi da yawa. Amma an kun zuwa ƙungiyance za ku samu sauƙi, ko da a wajen gwamnati ne ko da a wajen kamfanoni ne, za ku samu sauƙi. Haka nan in za a kawo muku, shi ma wajen kawo wannan za ku biya kuɗi kalilan wajen da dan a ce kai kaɗai ne ka ɗauki duk wannan abinci ɗin. Saboda haka jam'iyyun gama kai ɗin nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ko ku ga kuma kiyayen da sauran manoma haka. Saboda haka muna kira ƙwarai da gaske a bunƙasa wannan jam'iyyun gama kan, kuma manoma da makiyaya ya zama cewa an kafa wannan ƙungiyoyi kuma abu ka'idojin nan. Sannan bugu da ƙari, kamar yadda na bayani a baya cewa ƙungiya fa ba za ta zamanto ƙungiya ba matuƙar ba a taro. Sannan in kuma ba a tara kuɗi, to hakikanin ƙungiya dai ta zamanto a suna ne, amma aikace babu ƙungiya. In ba taro, in ba haɗa taron nan, ba a yi taro ba a san meye matsalar ƙungiya, manufofin nan da muka ce muke da shi mu cimma a ƙungiyarmu, in ba an taron nan ba shine za a duba gani an cimma wannan burin ko ba a cimma shi ba. In ba a cimma shi ba, menene ya kawo matsala? To in ba a taro ba, ya za a san haka? Har ila yau ya zamanto cewa ana aje bayanai na dukkan abin da aka yi. Lalle ne ba lalle ba ne a ce wai sai da rubutun boko, ko da da ajami ne, ya zamanto cewa an samu bayanai cewa rana kaza ga watan kaza mun zauna taro a kungiyance, ga abin da ƙungiyar mu ta tattauna, ga kuma abin da muka cimma matsaya a kungiyance. Wannan yana nan, ko da an sake zuwa wani taro na gaba, to yana da kyau a karanta rahoton koko rahoton taron baya cewa ga abin da aka cimma, ga abin da aka cimma, inda gyara ko akwai wani kuskure ko akwai wani abin da ba a faɗa ba, to a nan kafin a ɗora a taron da za a yi na wannan lokaci, a yadda da wannan abu, an gamsu da jawabin taron baya, shikenan sai kuma a ci gaba da taro.
To, makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, bakonmu shine Malam Aliyu Abdullahi, nazarci sashen ilmantar da makiyaya da kuma manoma, ma'aikatar bincike wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa, NAERLS. Malam Abdullahi Aliyu, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, a nan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.